Inda babu itatuwa, ƙila ice guda akwai. To wannan ice za a ana girmama wannan ice saboda alama ce ta hanya. Akwai wani ice mai suna icen tale a ƙasa, a cikin ƙasar abin nan Arle, wanda da ya mutu kusan ƙasar ma sai da ta yi masassara, saboda iccen alama ce inda ake gane hanya. To da ya mutu sai zan gaba da sahara ce fallau, kana ya ɓace ma cikin sahara wannan dan ba a ganin shi. To ala kulli halin ya ɗauki haya wa wani mutum mai suna Damdam zuwa Makka, mustasrihan, cewa da ya zo ya yi kuwa kururuwa, shine sarah, ya yi kururuwa ne Qurayshin ga mutane, ga Qurayshawa, bin nafir ila irihim, cewa su zaburo zuwa ga kayansu, ayarinsu, don wani bai ko bai tafi ba zai bar saƙo. Kalle motocin ga masu tasowa da Kano, daga mota sai direba, kaya ko ina, sama kaya, ciki kaya, ko ina kaya. To duk irin wannan ka auna irin wannan duk ayar mutane da yawa suka bar saƙo. To mutanen da ke tafiya Sham ba lallai ba ne kowa ya tafi, wani zai bar saƙo a tai a sayar kuma a sayo mai kaza. Ga kaya an sayo, ta haka a zaburo a taho, ana cikin hatsari. Liyamna'uhu min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, domin su hana ayarinsu daga hari na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, da mutanensa. Wa kharaja Damdam sari'an, Damdam ya fita cikin sauri, hatta ata Makkata, sai da zuwa Makka. Yana zuwa fasaraka, sai kururuwa, bi batsanin wadi. Na taɓa ku labarin wannan batsan, cewa rafi ne asali wanda da yashi sosai, wanda ya kama da gebe, in ka san gebe. To daga nan dai har ma aka kira Makka da suna Batha. Shi kuma Batha kamar fili fallau mai yashi. To suna wuri ne wannan batsan wadi. A nan ya waƙifan ala ba'irihi, ya tsaya akan raƙuminsa. Wa kadai jada'a anfahu wa hawwala rahalahu. Wannan jada'a anfahu karin magana ne, ba wai hakan yake ba cewa ya kwaface hancinsa. Karin magana ne na idan mutum ya shiga cikin halin damuwa da takura, har ya bayyana da damuwarsa ga mutane. Tunda idan mutum an ka yanke masa hanci.